One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wanda Ayusha Muhammad ta wallafa. A shirin da ya gabata da mun tsaya ne a daidai inda Ashraf ya mama Nafi kallon mamaki ya ce mata, "What?" Ta ce kuma da alama abokin Abba ne, dan bayan rasuwar shi ya ajiye aikinsa na kamfani din. To anan muka tsaya, yanzu da mu dora. Ashraf ya ce ko abokinsa ne, mai zai sa ya ajiye aikinsa dan Abba ya rasu? Shiru ta yi, hakan ya sa ya ɗan dafa ta ya ce, "Nafisa." Nafi ta ce, "Wallahi ban san dalili ba, sai dai kamar yana zargin mutuwar Abban ne." Shiru ya yi, hakan ya sa ta ce, "Menene?" Ya kalle ta ya ce, "Sunan shi Ismail." Kallon mamaki ta mai ta ce, "Ka san sunan ne?" Da sauri ya miƙe ya ce, "Zan turo Little ta kawo miki kayanki." Ta miƙe ta ce, "Ina za ka?" Bai amsa mata ba, sai mukullin da ya zara ya yi waje da sauri. Bayansa ta bi da kallo, sannan ta kalli ledar da ya bata ɗazu. Nan ta buɗe, ganin kwalin waya ya sa wani farin ciki ya kama ta. Irin wayar hannunsa ce har kalan, sai dai ita bata kai waccan ba. Wani murmushin farin ciki ta yi ta ce, "Yaya, na gode." Nan ta buɗe wayan ta shiga tattaɓa wayar. Asharaf dare da a ƙofar gidan su Feri yayi fakin. Ya ƙarasa suka gaisa da mai gadi, sannan ya tambaye shi ko mai gidan yana nan. Mai gadi ya ce i, yana nan a ciki. Wa za a ce masa? Asharaf ya ce ka ce dan marigayi Abbas ne. Nan mai gadi ya shiga cikin gida, bai fi minti 3 ba sai gashi ya dawo, wai ya shiga. Nan ya raka shi falon baki. Nabil na zaune kusa da mahaifinsa, yana ganin Ashraf ya miƙe suka gaisa, sannan cikin muryar raɗa ya ce, "Ran nan ya aka ƙare kai da budurwa ta Fina?" Ashraf ya maka mai harara, sannan shi ma cikin raɗa ya ce, "Kai saurin gyara bakinka, wace ce budurwar taka?" Yana kai nan yayi gaba gaban mahaifin su Feri ya zauna tare da gaida shi cikin ladabi da biyayya. Daɗi ya amsa, sannan ya kalli Asharaf cikin tsoron abin da ya zo da shi ya ce, "Asharaf, ya aka yi ne?" Asharaf ya ɗago ya ce, "Tun ranar da na fara zuwa gidan nan ka san ni ko?" Dad ya kalle shi bai amsa mai ba. Asharaf ya yi murmushi ya ce, "Na daɗe ina neman ka, sai dai ban san ta inda zan so mu cikiyar ka ba, shi yasa na bar makaina sanin ka." Kallon sa Dad ya ce, "Nema na?" Asharaf ya yi murmushi ya ce, "Ka san lauya ɗin Abbana, Uncle Salim?" Dad ya ce, "Salim?" Asharaf ya ɗaga kai ya ce, "Iyi, ya sanar da ni kai da amintar da ke tsakaninka da mahaifina, sai dai kowa na mamakin barinka kamfani daga sanda abban nawa ya rasu." Asharaf ya ɗan yatsina fuska sannan ya ci gaba, "Sai dai ni ina tunanin ba aminta ba ce ta sa ka bar kamfani ɗin, sai dai cikin ɗayan biyu, ko dai ka san abin da ya faru da mahaifina, ko kuma da kai aka yi abin da aka yi. Sai dai a koda yaushe in zuciyata ta raya min na biyun, ina saurin neman sauƙi gun Allah kar ya sa hakan ya zama gaskiya." Daɗi ya kalli Asharaf ga mamakin Asharaf, sai ji ya ji ya ce, "Ya Mansur?" Asharaf ya ce, "Kawu yana nan." Ya faɗa ne yana mai kallon mamaki. Daɗi ya yi murmushi ya ce, "Me kake tunani game da Mansur?" Asharaf ya rage idanunsa ya ce, "Na'am?" Daɗi ya sake murmushi ya ce, "Saboda na san ka san me nake nufi." Asharaf ya kalli Daɗi ya ce, "Na gane me kake son ka tambaye ni. Sai dai ban san me yasa nake ji a jikina ba kawo bane kaɗai." Daɗi yayi murmushi ya ce, "A tsammani na na san ɗan Abbas ba zai bani kunya ba. You are right, sai dai ba za ka ji komai a bakina ba. Sai dai zan baka suna guda ɗaya. Ka je ka yi amfani da wannan sunan ka gano shi da suwaye suka haɗu suka ma Abbas haka." Asharaf ya yi shiru yana kallon Dad. Dad ya ce, "Awwal Max, ka je ka yi tunani ka kuma yi amfani da wannan sunan mutumin ka gano suwaye ragowar. In ka gano sai ka dawo, ni zan sanar da kai abin da na sani, saboda a lokacin ne zan gane lallai za ka iya yin komai." Asharaf ya maimaita sunan Awwal Max, sannan ya yi godiya ya miƙe ya fito. A wajen falon ya tsaya yana kallon ƙofar falon. Lallai mutumin nan ya iya ɗaure magana. Ya maimaita sunan Awwal Max ya kai so nawa. Sannan ya fito daga gidan, ya yi sa'a bai gane Bil ba. Da sauri ya faɗa mota ya yi gaba abinsa. Ashraf ko yana fita daga gidan ya wuce gidan Uncle Salim. Bayan sun gaisa ya kalli Uncle ya ce, "Uncle, tambaya na zo da ita." Uncle ya ce, "Ina jin ka, sai fatan Allah ya sa na san amsar ta." Numfashi Ashraf ya ja sannan ya ce, "Ka san Awwal Max?" Kallon mamaki Uncle ya masa ya ce, "Kwarai kuwa, dan direba ɗin mahaifinka ne, ko da yaushe suna tare." Ashraf ya yi murmushi, hakan ya sa Uncle ya ce, "Menene?" Ashraf ya ɗan numfasa sannan ya ce, "Yana ina yanzu?" Kai Uncle ya girgiza, "Allahu a'lamu."
Tun bayan hatsarin mahaifinka ban sake sa shi a idona ba. Asharaf ya kalli Uncle cikin mamaki sannan ya ce, shi ma yana cikin motar sanda abin ya faru? Uncle ya ce, ƙwarai kuwa, a iya sani na tare suka fita, sai dai ban sanya aka yi ba. Naga mahaifinka kaɗai a asibiti, sai dai ina ji ko shi wani asibitin aka kai shi. Asharaf ya yi shiru yana tunani kafin ya miƙe ya ce, sai da safe, na gode. Bayan ya fito ya shiga mota ya jinjina kansa da kujera. Yana nazarin kalaman Uncle, mai zai sa Alhaji Ismail ya faɗa mai sunan direba ɗin mahaifinsa? Ya daɗe yana tunani kafin ya ja mota ya gaba abinsa. Nafi Little ta kawo mata kaya tare da mata kallon zargi. Nafi ta harare ta tace, me kike tunani? Little ta yi dariya ta ce, ato abin naku dai ba kunya da alama daga ke har yaya. Nafi ta yi saurin fusgar kayanta ta ce, me muka yi? Little ta girgiza kai ta ce, ko sai na zo na faccaka. Idanu na fita zaro sannan ta ɗau kayanta ta ɗan buga ma Little ta ce, lalle wannan kanwar bata da kunya, to wallahi mu ba ruwanmu. Little ta rufe baki ta ce, na ga alama kan. Na fita harare ta sannan ta zura kaya suka fita tana ƙoƙarin kare kanta a gun Little, ita kuma sai tunzura ta take yi. Ashraf yana dawowa gida ya yi sallah sannan ya kwanta akan kujera yana tunani. Can wata aidiya ta faɗo masa, hakan ya sa ya yi bacci tare da tunani da fatan Allah ya taimake shi gobe. Da safe ya shirya sun fita shi da ɗan Liti. A hanyar su ta zuwa ofis ya zaro wayan nan da ke cikin jaka ya saka namban kawu sannan ya tura mai sako kamar haka: Yallaɓai, ina buƙatar taimakonka, kuɗin hannuna sun yanke, daga Awwal Max. Ya daɗe yana tunani kafin ya yi shahadar tura mai. Suna isa ofis ya kalli ɗan Liti ya ce, ka tabbatar ka bi kawu duk inda zai je, jikina yana ban zai fito yanzu, ka bi shi duk inda ya kaji. Ɗan Liti ya amsa da to, sannan Ashraf ya sauka. A hanyarsa ta shiga ya ga kawu wanda yake ƙoƙarin saukowa daga bene. Kallon mamaki ya mai ganin yana cikin hanzari, da sauri ya sha gabansa ya ce, kawu, sai ina haka? Kawu ya ɗan yi murmushi ya ce, akwai aikin da zan je ne, zan je in duba a construction site. Ashraf ya mai kallon zargi ya ce, na gane ka fito ba tare da sakatare ɗinka ba. Kawu ya ɗan juya kai sannan ya ce, yana mota yana jira na. Ashraf ya jinjina kai tare da cewa, shikenan, a dawo lafiya. Nan dai yayi gaba. Kawu ya kalla ya ga yana sauri, waya ya ɗaga ya kira ɗan Liti ya ce mai ya tabbatar ya bi kawu, gashi nan ya fito. Ashraf ofis ɗin kawu ya wuce ya yi knocking kamar yadda ya yi zargi, sakatare ɗinsa zaune yana rubuce-rubuce. Ashraf ya yi murmushi sannan ya ce, ci gaba da aiki, dama gun kawu na zo. Ya miƙe tare da ce mai baya nan, yanzu ya fita. Ashraf ya jinjina kai sannan ya ce, amma ya aka ya fita shi kaɗai? Kana aikinka da kyau kuwa? Da sauri ya yi ƙasa da kai alamun ban haƙuri ya ce, wallahi na ce zan bi shi ya ce in zauna, ba daɗewa zai yi ba. Ashraf ya juya ya fita ba tare da ya amsa ba. Ajiyar zuciya ya sannan ya ce ya ga saƙon. Kawu kam yana fita duk ya rikice ganin tun bayan faruwar abin nan bai ƙara ma tunawa da wani wai Awwal Max ba, bare ya sa ran haɗuwa da shi. Menene nashi na mai sako yanzu? Rashin kuɗi? Unguwar Nasarawa ya shiga ya yi fakin a wani tangame man gida sannan ya fito da sauri ya yi cikin gidan yana waya. Ɗan Liti na ganin haka ya kira Asharaf ya sanar da shi ya shiga wani gida. Asharaf ya yi murmushi, tabbas gun wanda suka haɗu suka yi abin ya je daga ganin saƙo. Ya yi murmushi ganin abin ya zo mai da sauƙi ya ce, za ka gane gidan? Ɗan Liti ya ce, yes ma. Asharaf ya yi dariya ya ce, ni ne ma? Ɗan Liti shi ma ya yi dariya ya ce, gani ne tun da ka tashi yau ba kai dariya ba, shi yasa na saka ka dariya. A tare suka yi dariyan kafin Ashraf ya ce, bayan la'asar ka zo mu tafi. Nafi kam ganin Little ta fita school ya sa ta ji gidan shiru, dan ma tana ta lallatsa wayarta. Ta miƙe da niyyar zuwa kicin, a ƙofar falo suka haɗu da Habib. Mamaki ya kama ta ta ce, ya Habib? Ya sakar mata murmushi ya ce, Gimbiya, I really miss you. Kallon mamaki ta mai sannan ta ce, ni? Ya ɗan haɗe rai zai yi magana ta yi saurin cewa, Little tana makaranta, ba ku yi waya ba ne? Shi ma ya haɗe rai ya ce, cewa ne gunta na zo? Ta zaro ido ta ce, in ba gunta ka zo ba, gunwa ka zo to? Na dai san ba guna ka zo ba. Ya kalle ta ya ce, ta yaya kika san haka? Ta yi murmushi ta ce, haba ya Habib, ina na kai wannan matsayin? Ya yi ajiyar zuciya sannan ya miƙa mata leda ya ce, tsarabar ki ce ta Abuja. Ta amshi kayan tana mai kallon mamaki, bata samu ta yi magana ba, ta ga ya juya ya yi gaba.
Ta ɗan taɓa baki ta ce, "Tsaraban little dai." Ɗaki ta mai da kayan ba tare da ta buɗe ba, sannan ta fita ta yi kicin abinta. Ashraf sai yamma bayan sun tashi ɗan Liti ya wuce da shi gidan da kawu ya je. Tun akan hanya da ya ga sun ɗau kwanan Nasarawa GRA ya ji gabansa na faɗuwa. Addu'a kawai yake yi a ransa, Allah ya sa ba inda yake tunani za su ba. Tsoron shi ne ya ƙara daɗuwa sanda ya ga an yi kwanar gidan. Idanu ya rintse cikin tsananin tsoro. Ɗan Liti ya yi fakin, sannan ya kalli Ashraf ya ce, "Mun iso." A hankali Ashraf ya buɗe idanunsa, gabansa ne ya yanke ya faɗi. Da sauri ya fito daga mota yana girgiza kai alamar ba haka bane. Ya kalli ɗan Liti ya ce, "Ka tabbatar nan ya zo?" Kai ɗan Liti ya ɗaga alamar haka ne. Ashraf ya dafa kansa cikin tsananin tsoro. Can wata zuciyar ta ce, "Maybe bai ga saƙon ba." Jiya ya an ce Budi. Da sauri ya juya, Habib ya gani ya fito daga gidan da saurin shi yana ƙarasowa ya rungume shi ya ce, "Ayya amini na, da alama jikinka ne ya baka na dawo ko?" Asharaf ya ɗan yi yaƙe ya ce, "Lallai ka sha hanya." Habib ya ce, "Sosai ma kuwa, dan ma na je na ga Gimbiya." Kallon mamaki Asharaf ya mai. Habib ya katse shi da cewa, "Mu je ciki ku gaisa da Daddy, ka san ya ce sam baka zuwa gurinsa, gashi kullum sai ya tambaye ni kai." Asharaf ya yi murmushi sannan ya ce, "Mu je to." Jikin Asharaf kamar wanda aka zuba wa ruwa haka yake tafiya. Sun je shiga ya kalli Habib ya ce, "Dama Daddy da kawu suna shiri?" Habib ya dafa shi ya ce, "Me kake faɗa? Ka manta Daddy baya shiri da kawu har bayan auren Momi?" Ashraf a ransa ya ce, "Then why?" Jansa Habib ya yi suka shiga ciki. Daddy na zaune yana karanta jarida, yana ganin Ashraf ya miƙe cikin tsananin farin ciki ya ce, "Wa nake gani kamar ɗana da baya nema na?" Ashraf ya yi murmushi ya ƙara sagunsa ya ce, "Daddy, na same ku lafiya?" Daddy ya zauna tare da nuna ma Ashraf kusa da shi ya zauna. Ashraf ya girgiza kai sannan ya zauna a ƙasa wajen ƙafarsa ya ce, "Daddy, ina wuni?" Daddy ya dafa shi ya ce, "Ashraf ni da ɗana, amma ganinsa ya mun wuya." Ashraf ya yi murmushi. Sai dai a ransa yana ƙara kallon Daddy da wani tunani kala-kala da yake yawo a ransa. Can ya ce, "Daddy, ka san aikin namu ne sai a slow." Daddy ya yi murmushi ya ce, "To ya za a yi dama komai ai sai haƙuri." Habib da ke zaune ya ce, "Wato Daddy, kaga Asharaf ka manta da ni ko? Dama kullum tambayar ka ya Asharaf yake, wani aiki yake yi yanzu, me yake yi, dawa dawa ya haɗu." Da sauri Daddy ya katse shi da dariya ya ce, "Kai kuwa ba dole in ji halin da ɗana yake ciki ba?" Ashraf ya yi murmushi a ransa ya ce, "Shi yasa kake barin Habib ke zuwa kwana akai-akai saboda ka san me nake yi, sai dai akan me?" Abin da ya zo masa a zuciya kenan, lallai fa to akan me? Soyayya ta ‘yan uwa ko akwai wani abu ɓoyayyen al'amari a ƙasa? Nan Daddy ya yi ta jansa da hira, shi ma yana biye mai kafin daga bisani ya mai sallama. Habib ya ce, "Mu je ka gaida Mom." Ashraf ya dafa shi ya ce, "Next time ƙanina." Murmushi suka yi a tare. Ashraf ya kira ɗan Liti suka ɗau hanya. Suna hawa kan titi ɗan Liti ya kalli Ashraf ya ce, "Ashe ma ka san 'yan gidan?" Ashraf ya yi murmushin takaici ya ce, "Gidan yayan mahaifiyata ce." Ɗan Liti ya sa dariya ya ce, "Oh, shi yasa ya zo nan." Murmushi kawai Ashraf ya yi ya buɗe windo tare da ƙurama titi ido. Suna isa gida ya fito jiki a sanyaye ya ɓangaren sa. Nafi kam har ta gaji da jiran dawowarsa, gashi ta mai abinci. Ganin an yi sallar isha ya sa ta yi tunanin dubawa ko ya dawo. Da yake yanzu tana da makullin, bayan ta kwankwasa ƙofa ta ji shiru sai ta buɗe ƙofar. Duk wutan ɓangaren a kashe yake, da alama ba mutum a ciki. Ta ɗan ɗaga gira tare da yin ajiyar zuciya ta ce bai dawo ba. Ta yi nufin juyawa sai ta ji ringing ɗin waya. Ita kuma ba ta bace don tata tana gida. Cikin tsoro ta fara yin sanda tana bin inda take jin ƙarar. Gashi abin mamaki ba ɗaga wayar ba. A cikin ɗakinsa ta ji ƙarar tana fitowa, a hankali ta murɗa tare da yin addu'o'i a ranta. Ƙwan wuta ta kunna da sauri tana tsoron kafin a make ta gwara ta ga waye. Abin da ta gani ne ya sa gaba ɗaya jikinta ya mutu. Tsayawa ta yi cak tana kallon Ashraf wanda ke zaune a ƙasa. Ya haɗa kai da gwiwa ga kuma wayarsa nan a hannunsa yana ji ana kira bai ɗauka ba. Sai dai ta kula ba wayarsa ba ce da yake amfani da ita. Ganin haske ya kewaye ɗakin ne ya sa ya ɗago ya kalle ta da idanunsa wanda suka yi jajazur. A hankali ya ce, "Nafisa, can you please get out?" Kallonsa ta yi cikin tsananin mamaki halin da ta gan shi, cikin rawar murya ta ce, "Ya Asharaf?" Idanu ya rintse ya ce, "Please, can you get out? Ba na son ki gani cikin wannan halin." Ya ƙarasa maganar cikin wata irin murya. Saƙon da aka turo mai yana ƙoƙarin buɗe ƙofa ne ya sa shi a cikin wannan hali. To jama'a, duka duka yau ma anan za mu dakata a cikin shirin sai idan Allah ne.
Sona dan Allah kar ki ja ba.